Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu gabatar muku da jawabin ɗaya daga cikin malaman Najeriya, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, game da barazanar tsaro da take nema ta ƙara dawa ta mamaye Najeriya. Kamar da ɗazuma mun gabatar muku da shiri na musamman inda muka yi bayanin cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ɓangaren hukumar GSS da sojojin Najeriya sun ci nasarar daƙile wani mummunan hari da 'yan ta'addar Boko Haram ke shirin kaiwa a wasu sassa na jihar Kano, inda aka yaɗa hoton wasu bindigogi da wasu makamai, aka ce an kwato su ne daga hannun waɗancan 'yan ta'adda waɗanda ke shirin girgiza tsaro tare da tada zaune tsaye a cikin jihar Kano. To a cikin wannan bidiyo za mu ji Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi kira ga al'umma da a mayar da hankali wajen yin addu'a. Saboda ba mu da wata ƙasa sama da Najeriya. Idan aka hargitsa Najeriya, aka tarwatsa ta, fitintunu suka faɗo a cikin ƙasar irin yadda suke faruwa a wasu ƙasashe, to fa mu ne muka yi asara, domin babu inda za mu je mu rayu a matsayin mu na 'yan Najeriya idan ba ƙasar tamu ta Najeriya ba. Maganin Malam Asadus Sunnah suna da muhimmanci, yana da matuƙar kyau mu kalle su daga farkon su har ƙarshen su.
Ba wata ƙasa da za mu zauna sai nan, kuma Allah ya sani muna son ƙasar nan, dan ba za ka gane muhimmancinta sai ka batta ka tafi wata ƙasar. Lokacin za ka gane ƙasar tana da muhimmanci a gurinka. To cikin abin da ya kamata mu dinga yi, mu dinga yin addu'a Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan abubuwa na tashe-tashen hankula can da can da can, musamman abin da yake da alaƙa da zubar rayukan mutane babu dalili, wannan rashin amincin Allah ka kawo mana da shi. Muna roƙon Allah sanar da abin. Wayannan ababen guda biyu suna da matuƙar muhimmanci. Hanyar da mutane za su nemi abinci, abin da gwamnati za ta yi ba sai ta damu da bari ta yi musu kaza, a'a, ta sawwaƙe hanyar. Idan gari ya waye, kowa hanyar da zai je ya nemi abinci, hanya ya zama tana da sauƙi. Sana abu na biyu, mutane su samu aminci a cikin gidajensu a inda suke kwance, sannan su samu aminci a hanyoyinsu koman da kaifinsu. Idan Allah ya taimaki gwamnati ta yi haka, ta sauwaƙa hanyar da mutane za su nemi abinci, sannan ta samar da aminci a cikin gidajensu da hanyoyinsu, wallahi ta riga ta gama koyon. Yana daga cikin abin da fa da Allah zai sauko da Annabi Adamu daga aljanna, ya faɗa masa cewa a can bambancin shi da nan shine inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. A nan inda kake ba za ka ji yunwa ba kuma ba za ka yi tsiraici ba. Wa annaka la tazma'u fiha, a nan ba za ka ji kishi ba, sannan wala tadha, ba za ka shiga hantsi ba kana neman ya za ka yi. Bambancin nan da can. Wayannan ababen guda biyu idan suka samu matsala, mutane suka rasa aminci a cikin gidajensu da hanyoyinsu, hanyar da za a bi a nemo abincin ta zama tana da wahala, to duk yadda za a yi ƙoƙari kuma ko nawa za a kashe da sunan za a magance ta'addanci, daga ƙarshe za ka ga taimaka ma ta'addancin ake yi ba magance ta'addancin ake yi ba. Wayannan suna daga cikin ababe guda biyu da suke da matuƙar muhimmanci a ce hukumomi da gwamnatoci sun ba su ainihin wato kulawa. Gyara waɗannan abubuwan guda biyu shine samar da aminci a hanya da gidaje da kuma hanyar da mutane za su nemi abincin da za su ci ya zamanto tana da sauƙi. Da wannan ne za ka samu idan an zo gurin ibada ga Allah, ka samu mutane suna iya zaunawa da cikakken nutsuwa. Yanzu idan babu amincin da a masallacin nan, yanzu kun ga dai da mutum zai mutu a ɗakin Allah, ana kyautata zato ba gurin banza ya mutu ba, aljanna ya. Amma yanzu da ake zaunan nan, kowa ya zauna ne yanzu saboda yana da amincin wannan rufin ba zai rubuto ba. Amma yanzu da za a ji ginin nan ya fara ƙararrar ƙara zai faɗo, to yana ganin ba a san wa zai fara fita daga masallacin nan ba, saboda ba aminci. So kazalika haka matsalar take. Da za a ce an kai yanayin da yanzu ana zaune a cikin gurin nan, wani ya shigo da yanayin da an fahimci ya shigo da wani abu zai tarwatsa, za a tashi, wallahi akwai matsala. Wata rana akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa a Kaduna, lokacin ana tashe-tashen bama-baman nan, ina zaune ina karatu, to hanyar da zai bi sai ya zamanto an tattare ta, sai ya rasa hanyar da zai bi, sai ya zamanto inda nake karatu haka sai ya zamanto nan titi ne. Shi kuma yana zuwa ya ina karatu, Sai fakin ɗin mota, sai ya ce bari ya zo gurina. To sanda ya shigo cikin masallacin ba wanda ya gane shi, kuma suka ga yayo kaina kai tsaye. To ni da yake na gane shi, sai hankali na bai tashi ba, sai na ci gaba da karatu. Ashe lokacin da ya shigo masallaci, wallahi hankalin kowa ya tashi. Wani ya ce min, wallahi malam, in ka ji yadda ciki na ya murɗa sanda ya shigo, saboda matsala ta abin da ya shafi tashin hankali. Allah ka raba mu da tashin hankali. To abin da yasa kowa yanzu yake zaune, saboda amincin cewa babu wani abu da zai faru. Amma da babu aminci, akwai yiwuwar wani abu zai faru. To wataƙila ko da an zo da sunan ibana, za ka ga mutane na zaune babu cikakkiyar natsuwa tare da su. Kuma wallahi in ba sa'a ba, ana zaune ana waige-waigen to me zai faru, me kuma zai biyo baya. Sannan yana daga ciki shine a ce muku hanyar da mutane za su bi su je su nemi abinci, duk lokacin da aka wayi gari kullum kuntata ta ake, takure ta ake yi. To wallahi ɗaya ne daga cikin asbab ɗin da zai sa mutane da wuya su iya samun wato cikakkiyar natsuwa da za su iya bauta ma Allah a doron ƙasa. Da haka haƙƙi ne ga shugabanni da Allah ya ɗora wa nauyin al'umma waɗannan ababen guda biyu, wallahi sai sun tabbatar da cewa sun yi su. Samar da hanyar da mutane za su nemi abinci ya zama tana da sauƙi, sannan samarwa da mutane yanayin da a hanya ko a gidajensu ya zamanto mutane suna da cikakken amincin da ko'ina suna iya rayuwa babu kowace irin matsala. Da haka yana daga cikin abin da yake da kima a wajen Allah shine bai yarda ran ɗan adam ta tafi a banza ba hadar haka kawai. Ku duba ku gani, mota kake tukawa, mashin kake tukawa, amma an kai kuskure ka bige wani ba da gangan ba, Allah ma ya san ba da gangan ba ne, amma saboda muhimmancin ran ɗan adam a gurin Allah aka ce ba a yadda ba sai ka yi azumi 60 a jeren ka ɗanɗani ukubar abin da ka yi ta hanyar kuskure. Dan Allah, halin da muke ciki, ‘yan uwa, ana nuna min cewa lokaci ya ainihin wato yi, amma akwai asbabu guda huɗu da yake iya sawa wato abin da ake ƙoƙari na samar da zaman lafiya yiwu. Na daga ciki shine ƙoƙarin alaƙanta mutane da Allah, aƙidar su ta gyaru, su zama mutanen kirki. Ɗan adam da kake gani, wani lokaci in ba da Allah ka alaƙanta shi ba, baka isa ka hana shi cuta ba. In ka toshe nan ƙofar, to gobe zauna zai yi tunanin wace ƙofa zai buɗe ma kansa. Wannan shine abu na farko. Samara ta biyu, tsayar da sallah da kuke gani yana daga cikin abin da yake da mugun tasiri wajen hana ɓanna a doron ƙasa. Wannan dalilin ya sa ko ga manzon Allah ya ce idan yaro yana ɗan ƙarami shekara 7 a sashi ya fara sallah, in ya kai shekara 10 bai yi, a dake shi. Saboda abu guda uku malamai sun ce in kaga kana da matsala da su, to kana da matsala da abu guda uku ne. In kana musulmi kaga fadawa manya-manyan laifuffuka yana maka sauƙi, suka ce ka binciki mai alaƙar ka da sallah. Saboda Allah ya ce inna salata tanha anil fashai wal munkar. To wannan yana daga ciki. Sannan uwa ubansu na daga cikin samara ɗin yin umarni da kyakkyawa da hana munkari. Yanzu ku duba ku gani kwanan nan abin da Malam Daura yake na operation kawar da baɗala a Kano. Dan Allah, muna al'ummar musulmi, ba za mu ji kunya ba a ce mu ne muke wannan ɓannar da kanmu ana kamo? To yanzu ba wannan ba ma, akwai wanda munafuncinsu ya bayyana a fili, ganin suke yi wannan abin na kawar da ɓanna ai ba daidai ba ne, ai kawai abu kowa yadda ya ga dama. Duk ko sanda aka ƙyale mutane suka yadda suka ga dama ta hanyar saɓan Allah, wallahi shi kuma Allah zai musu yadda ya ga dama ta hanyar turo musu nau'i'ikan bala'i. To wannan yana daga cikin abu na biyu. Abu na uku, wanda shine na ƙarshe da na huɗu, shine wato abin da ya shafi samuwar haɗin kai yana daga ciki, da kuma yi wa shugabanni biyayya inda bai saba da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Abu na ƙarshe shine, ‘yan uwa, ya kamata di kowane hali ake ciki ya zamanto mutane suna da godiya akan ni'imar da Allah ya musu. Akwai waɗanda tabbas mun san cewa ana cikin matsala, al'amura sun canja, amma mafi yawanci in ka samu mutum 10 a guri.
To mutum bakwai za ka same su kuka suke. In ma za ka samu wanda zai gode ma Allah, sai ya yi kuka, ya yi kuka kafin ya yi ma Allah mai godiya. Amma ni dai ban san nan Abuja ba, dan ba anan nake zaune ba. Amma in a Kaduna ne, tare da ana ba kuɗin nan ba kuɗin nan, ka je ka zagaya duk inda ake sai da wani ƙwalan da maƙwalashe, yar wata soyayyar kaza nan, yar wata hanta hanta nan, dan wani kifi kifi nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka ga ana babu babu, amma layi ake gurin siyan abu. Sannan yana da tam ɗin da yake farawa da tam ɗin da yake me yake ƙarewa. Idan kai baka samu ba, shikenan, sai ka zo a ci ya ƙare. Ka duba ka gani, zaka ga ana ba kuɗi ba kuɗi. Kowane gari gine-ginen da ake raguwa yake ko ƙaruwa yake? Ƙaruwa yake. Motocin da mutane suke hawa, kalan motocin raguwa suke ko ƙaruwa suke? To tare da haka kuma zaka ga kullum godiyar mu ga Allah ita ce te karanci, kukanmu cewa babu yafi me yafi yawa. Allah sharaɗi yasa ya ce la in shakartu, wallahi in ne muku nema kuka gode mun, zan ƙara muku. Amma wala in kafartum, in ne muku kuka yi ta butulcewa kullun kuka, Allah ya ce to ku jira, inna azabi, wallahi ku sani cewa azabata tana da ainihin wato tsanani ƙwaran gasken gaske. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa, ƙasan nan daga cikin abin da yake buƙata, take buƙata, tana buƙatar addu'o'i, kuma mutane su tashi su yi addu'o'in nan da gaske. Don haka ba wata ƙasa da za mu zauna sai nan. Kuma Allah ya sani muna son ƙasan nan, don ba za ka gane muhimmancinta sai ka batta ka tafi wata ƙasar. Lokacin za ka gane ƙasar tana da muhimmanci a gurinka. To cikin abin da ya kamata mu dinga yi, mu dinga yin addu'a Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan abubuwa na tashe-tashen hankula can da can da can, musamman abin da yake da alaƙa da zubar rayukan mutane babu dalili, wannan rashin amincin Allah ka kawo mana da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka yi riƙo da shugabanninmu, Allah ka ɗora su ainihin wato akan daidai. Allahumma izzil islam wal muslimina wa azilla shirka wal mushrikina wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al mu'minina al mujahidin fi kulli makanin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrin masharanta, ya ba mu aminci da lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.